Kallon mu da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka daga bakinka da ma sunan kamfani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, sunana Nasiru Abdullahi Garo. Sunan wannan shago namu shine Garo Bookshop. Garo Islamic Bookshop. Number 30 'Yan Doya, bakin kasuwar Kurmi, Baba Busa Street.
Gashi a shagon ku na ga ana hada-hadar littattafan musulunci. To, wane irin nau'in littattafai kuke sayarwa?
Eh, littattafai ne wanda suke gaba ɗaya wanda ya shafi na addini, ɓangaren Arabiya da kuma wasu daga cikin masu fassara Hausa da kuma na Turanci. Akwai Alƙur'anai, a Hafsu da Warshu, kala kala dai ga su nan Alƙur'anai wanda dai kin san shi Alƙur'ani ana yin ɗab'insa nau'i kala kala. Akwai wanda za ki ga size ɗinsa ɗan gajere haka daidai wanda za ka sa a aljihu, wani kuma daidai wanda za ka riƙe rubu'i, akwai wanda kuma saboda ɗan faɗinsa sai ka ɗan ɗora shi kan allo. Da sauran dai nau'ika na Alƙur'ani kala kala ga shi nan ashkal, ga shi nan dai yanda ake kawowa daidai yanda mutum zai ga ya ba shi sha'awa, sai ki ga kuma ya abun nan insha Allahu. Da kuma littattafai na fiƙihu da sauran hadisi kala kala ga su nan. Alhamdulillah.
Daga ina kuke shigo da nau'in littattafan ku?
Eh, littattafai ya danganta. Yawancinsu a wasu ana yin ɗiba'arsu a nan. Eh, ana yin ɗiba'arsu a nan. Sosai da sosai ana yin su a nan.
Ku kuna yi?
Eh, to, za mu iya cewa muna yi ko kuma ba ma yi. Kusan tunda kasuwa ce wani ko da kai ba ka yi ɗin akwai waɗanda su kuma suke yi ɗin za su kawo maka. Kin gane? Muna tare da su suna yin ɗiba'ar littattafan. Muma ɗin kuma muna ɗan taɓawa ɗin. Kin san da yake shi littafi yana da faɗi da yawa sosai. Kamar wani kogi ne wanda za ka iya linƙayar ka iya yanda za ka iya, wani kuma ya ɗora. So ana kuma kawo su daga Masar, daga Beirut, duk ana kawo su kala kala da sauransu.
Shin da wane lokaci aka fi hada-hadar littattafai?
To.
Ko ba shi da lokaci ko ɗaya?
Shi kasuwar littafi ba za ka iya cewa akwai wani lokaci da aka fi yin hada-hadarsa ba. To amma dai za ka iya cewa kamar yadda sauran kasuwanci yake, kamar idan lokacin kaka ta zo, misali aka ɗan gama aikin gona da sauransu, daga wannan lokacin har zuwa lokacin da za a fara tunanin aikin gona, kasuwar littafi akan ɗan tattaɓawa. Kasancewar lokacin damuna yawanci mutanen da suke ɗauka su zagaya garuruwa ko kuma a cikin unguwanni da sauransu, yawancinsu lokacin damuna sukan bari su tafi su kama abin da ya shafi aikin gona. So shi yasa idan kaka ta zo aka gama aikin gona da sauransu, so lokacin yana ɗan hada-hadar tasa tana ɗan ƙaruwa har izuwa lokacin kuma da damuna za ta kuma sauka.
Ta ya ka shiga kasuwancin littattafai?
To.
Ta ya aka samu kai a wannan?
Alhamdulillah, wannan harka ta littafi, kin san dama kusan zan iya ce miki kamar sana'a ce ta almajirai. So ni a matsayina na Farko na almajiri, kuma ɗalibi a makarantar Mahiru Sharif Bala, Allah ya jaddada rahama a gare shi. So ta wannan dalilin ya sa na samu hanyar shigowa wannan harka, domin muna zuwa kasuwar Kurmi 'yan littafi tun muna yin dako. Wani ya sai kaya in ɗaure masa, in ɗauka in kai masa bakin mota nan, 'yan mota su ɗauka su tafi. Wani ya sallame ka, wani ma ba zai sallame ka ba. Ana zaune dai a wannan lokacin haka dai ana ta murginawa, ana ta murginawa. Allah da ikonsa, Alhamdulillah, har aka kai ga zuwa wannan matsayin.
Ya kake ganin kasuwancin littattafai a yanzu duba da shigowar kafofin zamani?
Eh to, gaskiya a shigowa abubuwa na zamani kamar su maktaba ko makatib da ake zuba irin su shamila a cikin abubuwa na zamani, za a iya cewa ya ɗan rage wasu abubuwa daga cikin cinikin littattafan gaskiya. Ya ɗan taɓa gaskiya, bai hana ba kuma bai abun nan ba, amma akwai irin ɓangaren littattafan da ya ɗan sayen su ya ragu gaskiya. Ko musamman kasancewar abubuwa da suka ɗan yi tsada da sauransu, hatta shi littattafan da za a kawo su daga waje. So kasancewar tsadar canji da sauran waye da waye shi ma ya ƙara sawa littattafan sun ɗan ƙara kuɗi gaskiya, yanda yake kuma mutane tun da kin ga akwai abun da dole akan ɗan yi haƙuri da shi. To wannan ya sa cinikin ya ɗan ba ja baya kaɗan.
Ya za ka kwatanta Ya za ka kwatanta muhimmancin karatun littattafai na musulunci a yanzu?
Kamar?
Misali yanayin, ya za ka kwatanta yanda yanayin yanda ake karanta littattafai a yanzu, muhimmancin yanda ake karanta shi.
Eh to, ai kin san shi mahimmancin karanta karatun addini, ai karatu ne wanda yake idan kana yin sa to dole za ka ƙara samun fahimta ta addini, za kuma ka samu wayewa, za kuma ka ƙara iya samun ma yadda za ka yi mu'amala da mutane da duk sauran yanda abubuwa suke. So karatu kuma shi kin ga kamar abin da ya shafi ɓangaren Alƙur'ani, shi kuma karatu ne wanda yake ibada ne. Kamar shi Alƙur'ani in kika duba za ki ga cewa wannan abubuwan na zamani ya ɗan rage, amma bai wani rage sosai ba gaskiya. Domin kowa duk musulmi yana jin cewa idan zai karatun Alƙur'ani ya ɗau Alƙur'ani ma ya riƙe, shi ma ibada ne kuma karatun ibada ne. So za ki ga cewa gaskiya su Alƙur'anai dai gaskiya Alhamdulillah cinikinsu ma ba za a iya cewa ya samu wani tawaya ba sakamakon waɗancan abubuwan na zamani.
Wane ƙalubale ne ya fi damun ku dangane da wannan kasuwanci?
Eh to, shi kin san kasuwanci kowane iri akwai ƙalubale, ba zai rasa ƙalubale ba. So amma gaskiya kamar tashin abubuwa. Yau za ka je misali ko za ka yi printing ɗin littafi a nan. So idan wanda ka buga kamar wata 2 baya da suka wuce ko wata 3, yanzu idan ka tashi za ka sake yin printing ɗinsa, idan ka je za ka sayi takarda, za ka ji farashi ya ƙaru. So duk abin da za ka yi za ka ga cewa abubuwan sun ƙaru sakamakon ko kuma za ka ga ya haura na baya da ka yi printing ɗinsa.
Ina mafita?
To mafita, ina ganin wannan tsadar dalar ita ce kusan gaskiya take ƙara wannan abubuwan. Inda Allah zai sa ya zama wannan farashi na dala, tunda ita takardar ita ma ana siyo ta ne da dala. Tunda mu a nan ba ma yin takarda, ana shigo da takardar ne ita ma daga waje. So idan Allah ya sa canji ya sauka, to za a sami sauƙin wannan abun nan ɗin da sauransu in sha Allah.
Ko akwai wani kira da kake da shi ga mahukunta?
To, ai kira ga mahukunta ba za a rasa ba. Kiran da za a yi gare su sai dai A duba a ga yadda za a yi a saisaita farashi ya zama dala ta sauka ko kuma ta ragu, yanda zai zama abubuwa suna ƙara yin sauƙi, yanda za a saya a yi producing ɗin abubuwa da sauransu ya zama an samu da sauƙi. Wannan shine nake ganin kiran da ya kamata a yi ga hukuma.
Shin Alhaji, akwai wani albishir kamfani don jin daɗin kwastoma?
Eh to, alhamdulillah. Shi kin san tunda harka ce ake yin ta, akwai kwastomomi na gida da na waje. Musamman alhamdulillah mutane suna zuwa har daga Ghana, duk ana zuwa a sayi littafi a nan kasuwar Kurmi. Ghana, Nijar, Togo, Cotonou, duk ƙasashen nan namu, Kamaru da sauransu. To ban san albishir wane iri kamar kike so.
Dangane da nau'in kayayyakin.
Albishir, wannan kamfani namu na shago mun samar da littattafai kaza kaza kaza.
Maybe akwai wanda kuka shigo da su kuka sa.
Kin san littafi na addini kowanne zai zama duk wanda kika sani ɗin ne tun na da. Kin gane? Tunda kamar Alƙur'ani, ai kin ga shi ɗin ne dai. Eh, ba zai zama a ce an, in dai za a ce wata sabuntawa, sai dai a ɗan yi ma wani shakali da kuma ɗiba'a mai kyau mai ƙwari wacce za ta daɗe ana amfani da shi, bai abun nan ba.
Gyara shi.
To akwai nau'ikan ƙur'anai kala kala gaskiya da littattafai ga su nan dai, ba dai a cewa komai, alhamdulillah. Kuma duk mai kwastoma in zai zo, in sha Allahu dai za mu ba shi albishir cewa akwai farashi mai sauƙi kuma na sari, kuma yanda in sha Allahu in ya saya ba zai ji wani cewa wai an cika mar farashi ko wani abun nan ba da sauransu.
Kuma kowane irin nau'in littafi in dai na addini ne kuna da shi?
Ba kowane iri ba, ai nau'in littafi na addini yana da yawa.
Wanne iri
Kuma littafi yana da yawa ya wuce duk, shi yasa na ce miki babban kogi ne, sai dai ka yi iya linƙayar da za ka iya ka haƙura. Saboda littafi yana da yawa, zai wuya a samu sati ɗaya, biyu, kai kwana uku, huɗu, biyar, sati ɗaya ba a tambaye ka littafin da baka san shi ba ma.
To ko za ka faɗa mana nau'in littattafan da kuke da su?
Eh, littattafan da muke da su, na farko dai na gaya miki gashi akwai Alƙur'anai nau'i kala kala, rubu kalar, ya'ani size kala kala daban daban. Sannan kuma akwai tafsirai su ma gasu nan. Akwai su Sahihul Bukhari, Muslim, wannan sitta sahihi ɗin duk gasu nan ana samu. Duk littattafai irin su Bulugul Maram, Riyadus Salihin, Muwaɗɗa da sauran littattafai dai wanda yake ba zai iya yiwuwa in faɗa miki adadinsu ba. Da sannan kuma akwai ƙanana na ɗalibai 'yan makaranta haka da sauransu. Duk dai gashi nan dai, alhamdulillah.
To, ranka ya daɗe, ga wanda ya kalli program na yana so ya mu'amala da kai, shin ta wace hanya zai same ka?
Eh to, address ɗinmu yana nan kasuwar Kurmi, a nan 'Yan Doya, number 30, kuma sunan shagon Garo Islamic Bookshop, a nan titin Baba Kusa Street. Insha Allah. Tawa akwai kuma ta wanda shi kuma kusan ko da yaushe in an zo za a same shi a shago in sha Allahu, muddin dai ana raye kuma lafiya lafiya an fito ba tare da wani abun nan ba. Ita lambar waya tawa ta farko ita ce 080 36 06 26 21. Sai namba ta biyu wanda shi kuma shine kamar wanda koyaushe yana shago, 080 33 44 92 27.
Kira da WhatsApp.
Insha Allah.